أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka. A takaicen takaitawa, gajeren sako zan isar wa duk wani wanda ya kasance wato mai faɗa a ji, kama daga gwamnan Bauchi da wato shugaba kwamishina na shari'a, wato Malam Mustapha Baba Ilela, akan lallai ya yi gaggawan su yi gaggawan ɗaukan mataki da hukunci akan wannan shi Nasir Ado Musa, akan ɓatanci, kalma na ɓatanci da yawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya fito da bakinsa ya ce wannan kalma da ya faɗa kuskure ne, ya janye. Mu kuma abin da muka sani shine hakkin Annabi baya tafiya a banza a nan duniya. Ba za a ce kawai shikenan ka janye shikenan ba, a'a, lallai hukuma ta ɗauki, wato ta ɗauki hukuncin gaggawa a gare shi. Za mu sanya sound ɗin shi, sautinsa a gurguje insha Allah.
Wajen fassara sa sai ya zamto kalmar kasancewar yaƙi da jawabin abin da ke ciki ya sa musulmi sun kasu kashi biyu. Wasu suna ganin cewa wannan kalmar ba ta yi daidai da martaban ma'aiki ba sallallahu alaihi wa sallam. Wasu kuma al'umma, saboda duba da siyakin zancen da kuma dacewar lafazin cewa wato tasgiri ne na ta'azimi, da kuma kasancewar fassarar ta dai abin da ake nufi shine girmama Annabi Muhammadu, kuma wajen ba da kariya ne ga Annabi Muhammadu sallama, sun gamsu da abin da muka faɗi. To amma duka ina kira ga dukkanin al'ummar musulmi, wallahi ni Nasiru ban kai ya zamto akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a ce har wani ya zamo kalma tana nuna cewa manzon Allah sallama suna ganin yayi kasa, ni kuma in tsaya ina kare kaina wajen wai ni in zamo ni ne ke da gaskiya ba. Da duk gaskiyan da ke gare ni, da duk abin da dan faɗi wanda yake shine daidai ko ba daidai ba, to ina karɓan wannan kalmar cewa na janye wannan magana. Wannan kalmar na janye, da duk wanda yake ganin ya yadda, to na janye wannan kalmar ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallama huwal a'azzu wa huwal akram wa huwal ajwad. Annabi shine mafi girma Allah.
Jayyid. Wato wannan kalma da ya dambara ta a wato Annabi Muhammad sallama, yana cewa shi ya fito duniya ya shaida ya janye. To kamar inda na faɗa, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba a cin bagas a wato a hakkinsa. Allah zai iya yafe maka a can lahira, amma duk wanda ya ɓatanci wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman musulmi, ba a kafa ba a ƙyale shi. Da haka muna kira zuwa ga hukuma, magana ce wanda ya kwabo ta akan Annabi ta jahilci ta kas, to lallai mataki. Ya fito shi da kanshi ya ce ya janye wannan kalma da ya faɗa akan Annabi Muhammad sallam, wato da kanshi wato ya yi kuskure, domin dan ba kun ba kuskure ba ne ba zai ce ya. Da haka muna kira wa hukuma lallai lallai akan zagi kan batanci da yawa Annabi, da ya zo ya faɗa kan cewa Annabi shine bawa mafi ƙasa, mafi ƙasa, ba ta Qur'ani, ba ta wani mutumin kirki. Shi shehin maganan sa ma yafi na shehun sa. To ta na shehun sa ma kuskure ne, dan ina na inda wato haddin kisa ne aka, domin Annabi Muhammad sallam ba a saggara shi, ba a tasgirin sa. Kuma wani magana na shirme da hauka da suke fitowa su faɗa, sukan ce wai ai tasgiri ne litta'azim. Karami kuma ka ce girmama abu, ka ce mafi ƙasa. Da haka wannan magana ce ta banza, ta shiririta, ta ɓata wa mutane lokaci, ta rena wa mutane. Da haka hukuma ta yi gaggawan hukunta wannan yaro wanda wato ya annabi ya damɓara wa Annabi magana wanda wannan maganan ba zai faɗa wa wani sheyinsa ba. Malam Murtala Baba Ilela.
Muna dakonka, muna jiranka, muna jiran mu ji mataki da za akan wannan bawan Allah da ya fito ya nuna wa duniya yanzu karar akan cewa abin da ya faɗa kuskure ne. Da haka muna kira na gaggawa, lallai lallai a hukunta shi, lallai lallai a hukunta shi. Hakkin manzo Allah san baya tafiya haka. Akwai wani bawan Allah da ake ce masa Ibnu Khatal, ya zagi, ya zo ya musulunta, yana musulmi, daga baya ya gudu ya zagi manzon Allah, ya sa ma aka ringa zagin annabi. Manzon Allah sallallahu alaihi ranar fatuhu Makka aka ce ga Ibnu yana jikin kyallan ɗakin Ka'aba ya ci kwikwiye shi. Manzo Allah ya ce uqtuluhu, ku kashe shi. Ku kai ni ya da shi ya musulunta. Idan da kafiri ne ya zagi annabi ya musulunta, to wannan musuluncin shi zai, amma na ya musulunta, shi musulmi ne, annabi ya ce a kashe. Da haka wannan ba za a rena mana wayo ko kawai ka zo ka ce na janya magana na la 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 la. Inda haka ne ba yin da ka sauƙi, lallai lallai gwamnati ta hukunta wannan bawan Allah in ana son zaman lafiya. Ba zai ci mutuncin annabi a lokaci guda a ce kuma ya fito ya rena wa mutane hankali ya ce ya janye ba. Sabiya da hakan ba kuma ba wai yayi dan Allah ba ne, sabiya da irin matsa masa lamba da wato matasa suka yi a cikin garin Bauchi, saboda da iya matsa masa namba a kai shi ya fito ya faɗi wannan magana. To muna jiran gwamnati lallai lallai ta fito ta hukunta shi. Za mu ƙara rufewa da maganansa.
Ba ta yi daidai da martaban ma'aiki ba saboda duba da zancen da kuma dacewar lafazin cewa wato tasgiri ne na ta'azimi, da kuma kasancewar fassarar ta dai abin da ake nufi shine girmama Annabi Muhammadu, kuma wajen ba da kariya ne ga Annabi Muhammadu sallama, sun gamsu da abin da muka faɗi. To amma duka ina kira ga dukkanin al'ummar musulmi, wallahi ni Nasiru ban kai ya zamto akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a ce har wani ya zamo kalma tana nuna cewa manzon Allah sallama suna ganin yayi kasa, ni kuma in tsaya ina kare kaina wajen wai ni in zamo ni ne ke da gaskiya ba. Duk gaskiyan da ke gare ni da duk abin da dan faɗi wanda yake shine daidai ko ba daidai ba, to ina karɓan wannan kalmar cewa na janye wannan magana, wannan kalmar na janye, da duk wanda yake ganin ya yadda, to na janye wannan kalmar ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallama huwa
Ya janye wannan kalmar daga janabin annabi. Haka bagas mutum ya tafi inda haka ne kowane ɗan ya zo ya faɗi magana wa annabi, idan an zo an yi magana ce da haka lallai hukuma lallai ta hukunta shi. Bare zo ya zagi annabi wato a ni lahira in Allah ya ga dama ya yafe dama, amma a nan a hukunta shi. Hakki annabi same shi a bagas ya wuce kan iskanci. Ko idan aka maka Malam Musa wa yake da su in dai ba wai dan ka yaƙi wani mata da ya za ku hukunta shi ba, muna nan muna jira daga nan ɗauki wato mataki insha Allah. Don haka lallai yaran a hukunta in an iya a hukunta ya zagi mutum, lallai a ɗauki mataki in dai fa ana son zaman abin nan dan annabi, in dai da gaske musulmi yawa cewa ya tuba wannan tsakaninsa da Allah, cewa ya janye tsakanin shi da Allah, nan duk annabi hakin bagas ka dankaro mu wanda wannan magana na tabbata ba zai faɗa akan Inyasa, na tabbata ba zai ce Inyasa shine bawa mafi, ba zai faɗi wannan magana bawa.
Sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi bagas kuma ya sha. Ba mu yadda ba, wallahi summa billahi ba mu yadda ba. Lalle gwamnati ta hukunta shi.